'Yan Najeriya.
Labbaika ya sayyadi.
To, bincike da alamomi da fashin baki fa sun nuna shugaban ƙasar Najeriya Baba Ahmad Bola Tinubu sai ya shekara 8 akan mulki kafin ya sauka. Na ce bincike da alamomi da fashin baki sun nuna shugaban ƙasar Najeriya Baba Ahmad Bola Tinubu sai ya shekara 8 akan mulki kafin ya sauka.
But vote of correction.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, da wasa kuke koko da gaske?
Da gasken gaske ma kuwa, don haka alamomi suka nuna sai ya shekara 8 akan mulki kafin ya sauka.
Haba, ya isa.
Ya isa mana, hamma ya yi yawa, idan kuka bashi dama ma shekara 10 zai yi.
Ai wallahi bai isa ba.
To gashi nan dai abu ne a rubuce, ƙwararrun masu bincike ne da fashin baki suka rubuta wannan.
To kai, me za ka ce a wannan magana?
To ni me ma zan ce, ai kawai sai dai in ce daman kun san Najeriya nan tsofaffin nan.
Duk tsohon da bai ji kunyar hawa jaki ba.
Jaki ba zai ji kunyar faɗo da shi ba, ko na san dai haka zaka ce. To barka ji, wannan tsohon ba zai faɗo ba, kuma wannan tsohon gidan kuɗi ne.
To ko laboratory ce, ba sai mun ga zahiri ba.
A'a, to ai ba wanda bai ga zahiri ba, tunda a lokacin zaɓe an raba taliya da kuma atamfa, don haka yanzu ba abin da za ku iya yi a kai.
Wallahi ba zan bi duniya a sannu ba.
Idan ka ga dama ma ka bi ta da jirgin sama, waɗansu ma da iska suke binta, waɗansu kuma da walƙiya. Don haka magana dai ta riga ta tabbata, tsohon nan sai shekara 8 akan mulki kafin ya sauka.
Sai na sharara maka mari wallahi.
Ahab, ai ko ma meye dai lokaci ya riga ya ƙure, ku kuka yadda aka baku taliya da kuma atamfa a lokacin zaɓe. Don haka duk wannan keburan da ake karɓa, to taliya ce sanadi.
Bace irin rayuwa ce wannan?
A to kai ma dai ka faɗa, ashe dai kai ma kana da hankali a yaga.
Ni ne a yagan?
To ai abin a rubuce yake, ba ma kai kaɗai ba, duk wanda ya karɓi taliya da kuma atamfa a lokacin zaɓe to ya zama a yaga.
Lalle.
Taliya suna di, atamfa daɗin ɗauri, nan da lokaci kaɗan ma za a sake raba muku.
Allah dai raba mu da mugayen mutane azzalumai.
To ai in zaluncin ne ma kanmu muke muwa, saboda an riga an siye mu an ba mu taliya da atamfa, nan gaba ma ana ƙara ba mu za mu karɓa, saboda mu mun fi jin daɗi mu ci gaba da shan kebur. To ai wannan tunani ne mai kyau da kuma kaifin basira da hankali.
Hawa damtse. Ina maganan hankali ana?
Ni kawai ina ga shawarar da zan ba da, mai tattaki kawai mu je villa.
Amma saboda me yasa za mu yi haka?
Saboda mun ba mu Baba Ahmad Bola Tinubu haƙuri a sassauta mana wannan keburin da muke karɓa yayi yawa, ko dai ko ba za ku ba shi haƙurin ba ne?
A'a, ba dole mu ba shi haƙuri ba. In ba mu ba shi haƙuri ba, me za mu yi?
Kuma fa idan muka ba shi haƙuri ƙila ya haƙura, saboda wallahi talakawa suna cikin wahala, kuma fa a baya ya yi rantsuwa da alƙawari akan cewa zai yi adalci.
Ahau. Yo, wannan tun yaushe ya riga ya manta.
Gaskiya dai kan da alamu ya manta, amma kar ku dama, a matsayina na sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim, to zan tuna masa.
Duk yadda nake tunaninka, ka wuce haka.
Ƙwarre ma kuwa ina gaya miki, saboda wannan bakin nawa da kike gani bakin salati ne.
Bakin salatin ko bakin ashariya?
Kamar ya baki na fa aka ce bakin sai na faɗa magaji barista Gogoro Oluwalim, saboda bakin nan akwai surutu.
Fankan fankan ce ba kilishi take ba.
Kuma fa haka ne wallahi, ba kilishi take yi ba, saboda kullum sai na faɗa har a comment section, amma an yi banza da ni, amma ba damuwa, na san abin da zan yi.
Dan Allah kai min shi. Murya ka kaman kukan sa.
Rikici mun mutunci mana, ni da muryata take kama da kukan zaki, kuma ma duk abin nan da yake faruwa ai ku kuka ja, tunda kuka ce kuna son Tinubu.
Ba wai son sa muke yi ba. Kuɗin muke so. Waye zai so wannan kayan muni? Ga muni ga baƙin hali.
To ai an riga an fitar da ku kunya tun a lokacin zaɓe, tunda an raba muku taliya da atamfa. Ranka ya daɗe, ko dai kai ma taliyan ka zo karɓa ne?
Dan Allah dan Annabi, ni ba wannan ba ne abin da ya kawo ni. Ni ba shine abin da ya kawo ni ba.
To ni yanzu duk ba wannan ba ma, bari in tambaye ku, wani irin daɗi kuke ji ko baƙin ciki da kuka ga hoton shugaban ƙasan ku a posta ko a TV?
Ina kallon fuskar shi kaman aljani. Kaman ma na haɗiyi zuciya in ina kallon shi.
A daga baya kenan. To amma saboda me kike mai irin wannan kallon?
Ai ba shi da mutunci.
To ai hakan ne yasa aka raba muku taliya da atamfa tun lokacin zaɓe, saboda dai a ja ra'ayinku. Kuma babban wanda ya karɓi kwangilar raba taliyan nan ba kowa ba ne illa Dangana.
Amma dai Allah ya tsine wa Dangana.
A yanzu kenan ba, amma a da ai albarka kuke sa mai a lokacin da ake raba muku taliya da atamfa. Don haka mu ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ƙara ma APC lafiya.
Eh eh.
Eh, abin da ka ji na ce Allah ya ƙara ma APC lafiya, saboda tsintsiya alkhairi ne.
Tsintsiya?
Ƙwarre ma kuwa, don ko ba komai ma ai za mu shara da tsintsiya.
Mu share uwarka.
Kamar ya, to ni dai gaskiya ka bar zagi na, don ko ba komai idan muka ma tsintsiyan biyayya ai za mu samu albarka.
Albarkar uwarka za mu samu.
Oho, daga baya dai kenan, don ko kuki ko kun so Najeriya sai APC mai raba mana taliya da atamfa lokacin zaɓe.
Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Muna yi ma kowa fata alkhairi da fatan kowa na lafiya. Masu mun magana suna so a musu tallan kasuwancin su. To wannan ita ce lambar wayata ta WhatsApp, za ku iya yi mun magana domin tallata kasuwancin ku.
Ni ma abin da nake tunani kenan.
Masu so a musu bidiyo akan abin da ya shafa harkan kasuwancin su ko siyasa, biki ko suna ko ma dai menene kuna so a muku bidiyo akai. To wannan ita ce lambar wayata, za ku iya mun magana ta WhatsApp. WhatsApp kadai, banda kira, sai kun zo.